Ya ƙwace wa wannan ruwa sura ruwa mutulaki, ko a'a ya zama ruwa muƙayyadi. Za a ce ruwan turare, za a ce a wannan ruwan turare. In ya kai wannan, to shine ruwan nan ya zama ɗahiri amma gairu mutahhiri. Mai tsarki ne amma ba zai alwala ba, ba za a kuma gusar da najasa da shi ba. Amma yaushe? Idan ruwan ya kai a ce ruwan turare. Yan wasu gane cewa shi ruwa wanda ake ibada shi da shi, in an ce ruwa mutulaki, ma'ana shi ne wani abu bai jirkita shi ba, jirkita wanda za a kirawo shi ba ruwa ba, sai an ce ruwan kaza. In an ce wannan ruwan, ka ɗauko ruwan sabulu ya fara ka ɗauke, in ya kai a ce ruwan sabulu ne, to wannan ya tashi daga ruwa mutulaki, ba za a ibada da shi ba. Amma in sabulun ya fara ka ɗauke, amma bai kai a ce wannan ruwan sabulu ba, to za ka ibada da shi. Amma idan ya jirkita shi ne, to sai ya ɗauki hukuncin abin da ya jirkita shi. Idan sabulu ne ya jirkita shi, ruwan sabulu ne ko turare, ya zama ɗahiri, amma ba muɗahirun ba, ba za a kula da shi ba. Idan kuma najasa ce, to kaga ta jirkita shi, kaga ba ɗahiri ba, ba kuma mutahhirun ba kenan. To wannan idan dai kashi turare ya ɗiga, ɗigar turare ba zai canja wannan ruwa ruwa mutulaki ba. To ga dan dai ɗigar turare za ka yi amfani da shi, domin bai fitar da shi. Za ka ji a cikin biyu cewa ruwa mutulaki ko ma'ana sakakke, ba za a ce ruwan kaza ba. To ɗigo wannan ba zai sa sarka za a ibada da shi, za a alwala da shi. Tambaya ta biyu, insha Allah ya ƙara mana lafiya da basira. Dan Allah, ya ake sallar walaha? Kuma lokacin da ƙarfe nawa, da ƙarfe nawa ne zuwa ƙarfe nawa, kuma raka'a nawa ake yi? Wassalam. Eh, ai ka tambayi komai. Kawai abin da ba tambaya ba, meye falalarta? Shine kawai ka tambaya ba. To, a sallar walaha lokacinta shine daga lokacin da rana ta fito ta ɗan ɗaga gwargwadon goron mashi. Sai rana ta fito, da ta zo ta ɗan ɗaga gwargwadon, ta ɗan ɗaga kaɗan gwargwadon goron mashi ɗagawa. To daga sannan lokacinta ya yi. An gane ko? Misali za ka samu nan a kalanda suna cewa, a suke ce ne? Abin nan suna shuruk a kalanda, in an sa shuruk, to shi ne lokacin kenan. An gane ko? Shuruk. To idan rana ta ɗaga gwargwadon goron mashi, to wannan shi ne ake cewa lokacin sallar walaha. Yau kaga ana cewa in an ce alfajar, sai a ce kamar shuruk. An gane? To idan rana ta fito, ta ɗan ɗaga kaɗan, to daga nan lokacin ta kenan. Kuma har izuwa rana ta zo tsakiyar sama. Domin in rana za tana fitowa ba a sallah, ba a sallar nafila. In ta zo kuma tsakiyar sama ba a yin me? Sallar nafila, har sai ta yi. To idan ta ɗago kafin kuma ta zo me tsakiyar sama, to duk lokacin sallar walaha ne. An gane ko? Amma tana zuwa tsakiyar sama, to ba a yin sallah, ba a yin nafila, lokacin ya wuce. Kuma raka'a nawa ce? Ƙarshen ta raka'a takwas. Kana yin raka'a biyu, an gane ko? Ko raka'a huɗu, ko raka'a shida, ko raka'a takwas. Ƙarshen su raka'a takwas. Kuma ya ake yin ta? Yadda ake yin ta, kamar sauran nafilfili. Kai raka'a biyu, kai sallama. Kai fatiha da sura a asirce, an gane ko? Kai raka'a ɗaya, kai biyu, kai sallama. Ka kuma raka'a biyu, kai sallama. Ka kuma gwargwadon yadda za ka yi. Ko kai raka'a biyu, ko kai raka'a huɗu, ko kai raka'a shida, ko kai raka'a takwas. An gane ko? Kuma lokacin da ƙarfe, yawwa. Kaga magana ƙarfe nawa shine lokaci yana saɓawa tsakanin lokacin da rana take fitowa. Wata ran sai ga cewa kamar ƙarfe 6 Da rabi lokacin ta yayi, wata ran ko sai ga sai ƙarfe wajen 7, wata ran ko sai haka, ya danganta yaushe rana take fitowa. An fahimta? Yawwa. Da shi kenan, alhamdulillah. Allah ya kara Allah na a falalata ai tambaya. Tana na Malam Ibrahim. Na eh. Yawwa, wannan ba komai. Ai da wuya ka rasa ruwa da irin wannan ɗan maiko maiko kadai, tun da maikon bai kai a ce ruwan maiko ba. Amma mafi yawan ruwa in ka tsaya ka kura masa ido, za ka ɗan maiko maiko a sama, wannan ba za a ce ruwan maiko ba. Za ka ibada, za ka ibada da shi. Eh, bai ƙwace masa suna ruwa mutsalaki ba. A ita sallar walha tana daga cikin salloli wanda maza sallallahu alaihi wasallam yake yin su. Kuma daga cikin yana da cikin wasiyar da sidina a Abu Hurairah take cewa a cikin da wasiyar da manzon Allah ya yi mu, ya ce kan na bar sallar walha. To amma tana da falala da yawa wanda yanzu ba zan iya tuna na da shi ba. Amma dai abin da zan iya riƙewa shine a Abu Hurairah na cewa ausani khalili bi salat, cewa masoyina ina nufin manzon Allah ya mun wasiya abubuwa guda uku. Daga ciki ya ce kan na bar sallar walaha, kada bar sallar walaha. Sannan akwai tana da fa'idodi da dama. Abin mun Allah ya gobe na zo in ba manta ba zan faɗa. An gane ko? Na. Eh. To a ashe goron bashi, ka san rana idan ta ɗago haka, to idan ta ɗan bar sama sai ga tsakanin a ganin ka na ido, tsakanin ɗan ɗagowarta wannan space ɗin zai kai goron bashi, in dai zai kai to yayi. Ma'ana ba tana ɗagowa za a yi ba, a'a, in ta ɗan taho haka, in ka cewa kamar ta ɗan bar abin nan gwargwadon kaga goron mashi ai zai hannuna guda biyu ko wato sandar mashi haka, kamar ka ce wani abu lasfikan nan. To ka ce ai dan inda ta ɗan ɗaga ɗin, tsakanin inda ta ɗaga ɗin girman zai kai a sa wata 'yan sanda haka, mana ta dai ɗan ɗago. Abinda kawai shi ma wani misali ne, ko abin da ake cewa ba a yin nafila tana fitowa, a ce ta fito ta ɗan ɗaga kaɗan, to sai a yi.
Ala gafarta malam.
Na.
Kamar shi ruwa, kamar ruwa, idan ka kurɓa za ka kurkura baki lokacin alwala.
Eh. Eh. Eh.
Sai ka ji warin omo.
Eh.
To shi wannan.
Idan warin omo ɗan kaɗan ne, bai kai a ce ruwan omo ba, babu komai.
Tunda a ido haka ba za a ce da shi ruwan omo ba.
To babu komai.
Amma dai a bakin an yi shi.
To in dai bai kai ƙarfin da zai zama omo ko babu komai.
Na'am.
To aka yi ruwa irin wannan akwai rangwame ga shari'a. Sai abin ya kai za a ce ruwan omo, to shine ba za a yi ba. Amma dan dai wani ɗan canji kaɗan, wani shari'a ta yi ran ba zai ga ruwa mutsalaki na. Eh, ba kuma yayi.